الخلق نور ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مدى من خلقك ومن بقي ومن سئد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya al'ummar musulmi, musamman na wannan bigire da tarin albarka na 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky, Allah ya ba mu mafita a wannan ƙasar, ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To, a gurguje, kafin na fara shiga maudu'i akan falala matsayin ahlul baiti a addinin musulunci, shine maudu'in ko matsayi na iyalan manzon Allah a cikin wannan addini namu, Qur'ani da hadisi. To, kafin na yi bayani ko in ci gaba, na ji an ce Shek almajiri ne daga cikin almajirai Ahmadu Rufai Abubakar. Sannan ana ƙadirin ni ba ƙadirin masharabi na, sannan malikiya nake. Duk da nahnu atba'u dalil aina ma mala dalilu, duk kun da gaskiya take muna karkatawa. Gidan kadiriyya muka ga da dubu dubu za mu ce mata a nan a sauka lafiya, ko izala ce da gaskiya za mu ɗauka. Wannan shi ne hakikanin musulunci. A yau an baza ma al'umma, an mai da su ban san me suke ba. A misali, wai dolo ne da matarsa Delu. Hikaya ce amma mai ƙayatarwa. Dolo, an san dolo ya ko? Akwai matarsa Delu. Kawai tana bacci, iya bacci, kawai iya farkawa, kawai sai ga mata da tarbiya nan tana kuka. Ya tashi ki ce me ke faruwa? Ce kwanta, kwanta, ka mutu ne, ka mutu ne. Na mutu ne, kwanta kar kai motsi. Dolo ya kwanta saboda ya ji magana matarsa Dolo. Akwai abin da nake so na isar maka baya. Aka sai shela, aka zo aka yi wa mutum wanka saboda me? Matarsa ta ce ya mutu. Aka haɗa shi, akwai abokinsa Sauna, ya zo ji labari, ya zo ya koma gida. Akan zai dawo ya raka mamaci makabarta a yi wanka. Sauna iya koma, iya shiga gida, zai fita, matarsa ta ce me ke faruwa? Ya ce fita zan yi, zan je gurin jana'izar abokiya. Ta ce zo, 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 dawo, cire wannan kayan, ga wasu kaya. Ya ce ina kayan? Ba kaya a nan ba. Ya ce ai kaya ne masu kyau, saboda kyansu ba a kallo. Ta ce cire waɗannan. Sauna ya cire kaya, ta ɗauko kaya ta saka, ta ɗauko kaza, tana mara haka haka, ta saka, kawai sai fita. Duk da shi tsirara. Ana hango shi a gurin jana'iza, jama'a suka ce to yau kuma muke faruwa yau Sauna a tsirara? Kan na shiga da zurfi. Yau haka aka mai da al'ummar Annabi Muhammadu. Shari'a saɓanin hankali. Isa ku a yau malami zai ce, duk malamin da ya hau mumbari yake cewa ku ban aran hankalin ku, ku ce naki. Saboda in ka ba shi aran hankalinka zai ma rashin hankali kenan, zai mai da kai wawa. Haka ne, ban aran rigar ka saka wannan rigar, idan na saka nan zauna tsirara ko ban zauna ba? Eh, ku ban aran hankulan ku. Idan ka ba malami aran hankalinka zai ma rainin wayo kenan, duk abin da ya zuƙa maka ya baka. Haka ne? To a yau haka ake akan iyalan manzon Allah. Kafin na shiga matsayinsu, su waye ahalin baitin manzon Allah a Qur'ani da sunna?
Bisa kuma littattafanmu, duk da a yau ko ka zai kanta bayanin girman iyalan manzon Allah, a yau a rasa masu waye, saboda son zuciya ya yawa a cikin tafai. Duk da islamiyyunmu kullum adibu auladakum, kula dabtar da ƴaƴayenku ala salati misalin, bisa abubuwa guda uku ko ɗabi'u iri uku, ko hubbi nabiyyikum, san annabinku, wa bi ali baitihi, da san iyalan gidansa, wa qira'atul qur'an. Duk an haddace, amma fa rigimar su waye iyalan manzon Allah ba a san su waye ba saboda san zuciya. A yau in an ga ka dan fare musu ma sunan ka dan shi'a ko dan wuta kai. A gurin su dan shi dan wuta, dan shi'a dan wuta ne. Idan ka kankame wa iyalan manzon Allah Fatima, Aliyu, Alhassan, Al-Husaini, dan wuta ne kai. Wannan wani irin gida hukuncin addini yake? Bismillahir Rahmanir Rahim. A Qur'ani Allah iya faɗa mana: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Anan rigimar take, amma za a yi maganin ta. Wa qarna fi buyutikunna, inji Allah, ku zauna. Wa qarna fi buyutikunna, iyaye da matan manzon Allah. Wa qarna, ku zauna a gidajenku ya ku matan manzon Allah. Akwai nunun niswati, nunin ta jam'in mata, da mata ake. Fi buyutikunna, ba a ce fi buyutikunna, nunin niswati, jam'in mata. Ku suwaye? Matan manzon Allah. Haka ne? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula, kar ku riƙa fita irin fitar jahilan farko. Wa aqimna salata, suwaye? Nunin niswa, matan manzon Allah. Wa aqimna, nunun ta mata, jam'in mata, ba ce wa aqimu ba. Wa aqimna salata wa atina zakata. Wa atina, nunin niswa, ku ba da zakka. Wa atina Allah, ku dai matan, nunin ta jam'in mata, ku bi manzon Allah da ku bi Allah da manzon Allah. A aya guda, amma da sai ce ake san zuciyar. Inna ma, a aya kai, inna ma, sai Allah ya zo nan, inna ma yuridu Allah, lalle Allah yana nufin liyuzhiba ankum ar-rijsa, ya tafiyar da kazanta gabarin ku. Suwaye? Ahlul baiti. Da Allah sai ya ɗauko ma kuma kan kunarin iyalan jinin manzon Allah. In ka ce ma gaba duk duniya ba wanda kai Allah ya larabci. Haka ne? Allah ba zai yi gwaranci ba. Sai yake cewa inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum, bai ce an kunna ba. Da su yake an kunna zai ce ahlul baiti wa da hirkum, ya ce wa da sai ya ce wa da hirkunna. Amma me ya ce? Wa da hirkum ta hira. Ashe ba da matan yake ba, nan kuma ya dawo da iyalan manzon Allah. Sun ka ya za a yi a aya guda a yi hukunci biyu daban-daban? Sai in ce maka eh, al'adar Qur'ani ce, Allah yana yi. Je ka suratul nisa'i: wa in khiftum alla ta'dilu fa fankihu ma alal yatama, fankihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a, wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw malakat aymanukum. Hukunci biyu ne. Wa in khiftum alla ta'dilu, a can dai wa in khiftum, idan kuna tsoro akan marayu, to an tuqsidu fil yatama, ba za ku yi adalci a marayu ba. Kuma a aya din sai Allah ya canza zancen, sai ce fanki ma ɗaba lakum min nisa, to ku yi aure daga ma abin da muku daɗi. Aya guda hukunci ba wasan Allah ya fara ba. Haka ne? In yi sa ban gane ba, duk da in ka bi masu tafsiran sai ka ce azwajin nabi, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Amma fa a cikin gaban kuma za ka samu ita gaskiya sai an tono ta, komai kin fata, komai kin mutum. Ana gane karatun? Sai dai ku haƙuri da jin karatun ba saboda ƙarancin ilimin. A ciki ɗauko Bagawi, Sawi, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, da duk littafin Ahlus Sunna, ɗauko ba za ka gani. Daga Ummu Salma, matar manzon Allah, tace lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da ayar nan ta sauka, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti, tace wa ana jalisatun inda al-bab, nazalat fi baitiha, tace ta sauka ne a ɗakin ta, ɗakin Ummu Salma, matar manzon Allah ce. Tace ina zaune a dokin ƙofa ko a ƙofar ɗaki, sai tace ya Rasulullah, wa qalat ya Rasulullah, ya sayyidina Rasulullah, a lastu min ahli al-baiti, bana daga cikin iyalan annabi, bana daga cikin ahlul baiti? Sai annabi ke cewa innaki a ila khairin anti min azwajin nabi. An yi hukunci ko ba hukunci ba? A'a, kina kan alkhairi, amma ke kina daga cikin matayen manzon Allah. Mu hukunci mana ko ba? Eh, kar na shiga faɗi ne ma mu yi ahalin sun me ahal din. Idan mun shiga lugar istilahi da lugar din, ita ma wata dambarwa ta ita da son taƙaita saboda ban san lokacin da aka ban ba. Ya kamata kuma kafin na awa guda ne, to ga damun kaɗan ma. Eh, amma a hakan saboda iyalan manzon Allah su ne mafi kunarin babban saƙo na manzon Allah, wanda al'umma sau kwanta ba san shi ba, yau an ganka ya ganka wani ɓatacce. Kuma wannan masifar ba a sufaye ba, ba a shehunan ɗariƙa ba, ba a bare uwa uba makiya nasibawa, wahabiyawa, salafiyawa, izalawa, dama su wannan gidan ne. Amma a yau yan ɗariƙar ma muna kiyayyar manzan, ƴaƴan manzan Allah ba mu sani ba saboda hasada. A yau mutum da sunan shehin ƙadiriyya ko muƙaddami ko wani waliyi da sunan waliyi, amma bai sani ba kitatimun nasu ne shi, ko kwaɗayi ko hasada ko tsoro. Haka ne kuma haka ba? Kamar sufanci kuma dukkanmu a'a, Shehu Ahmad Tijjani dan waye, dan wane wane wane, ƙarshe dai wa za ka tafi? Kan Sayyidi Ali za ka tafi. Sai da Abdulkadir Jilani in kai takamar ka bakadiri ne da shi kake tunka wannan, ƙarshe dai nasabarsa kan Sayyidi Ali za ta kora zuwa Alhassan Al-Husaini. Amma an baza mamu na rashin matar soko ko dolo ga ko haka ne, matar dolo haka kamar da mutane. Sai na Rasulullahi sai take cewa a cikin ɗakin manzon Allah, fil bait, a cikin ɗakin inji Ummu Salma, akwai Rasulullah, akwai Aliyu, akwai Fatima, akwai Alhassan, akwai Alhusaini. Tace fajallalahum fi kisa'i, sai ya lulluɓe su da bargo, yake Allahumma ha'ula'i ahli baiti fadhhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tadhira.
وعلى محمد وآل محمد.
Wallahi ko na Aisha ki abun ba ta shiga ba. Ai magana gaskiya ce. Ah, Ummu Salma wata ta mace ta shiga, ta daga ta shiga ma ya hana ta. Tunanin da ke ciki ita shiga ƙwallo za ta yi ba irin nata ba ne. Sirri ne. Sai ya dai Ali na bayan manzon Allah, Alhassan da Husaini iya cinye, sannan na Fatima kan haka ya kawo ya rufe. Fajan nan na kan biki sa'i. Ya lulluɓe su da bargonsu, sannan ya ce Allahumma ha'ula, ya Ubangiji, waɗannan su ne ahalin gidana, fazhab anhum, ka tafiyar da ƙazanta gabarinsu, ka tsarkake su tsarkakewa ya Allah, sun tsarkake da yawa. A cikin littafanmu Bagawi, Suyuɗi, Nasa'i, Ibn Kasir, Maza, waye waye, duk sun kawo. To wani san zuciya za ka tsaya? Magana wa za ka bi in Allah ya yi stam, manzo Allah ya sa stam ne hukunci, magana wani malami za ka bi? Duk girman malami bai kai wa manzon Allah ba. Ko shi ne waye? Daga ciki a cikin alƙur'anin namu dai, duk da ana cewa akwai ƙur'anin ƴan shi'a, to kuma yana ga iyalan manzon Allah kuma gashi a ƙur'anin namu kuma, amma Ahlus sunna sun fi bijirewa. Ha'a, to ga ƙur'anin namu Allah ya faɗa a cikin suratul Shura, me yake cewa? Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Faɗa musu ya Muhammadu Rasulullahi, ban tambaye ku lada ba sai san makusanta na iyalin gidana. Daga Sa'id bin Jubair, daga Ibn Abbas, suka ce qalu ya Rasulullah, yayin da wannan aya ta sauka na sa'i ya kawo aya biyu, ya Rasulullahi, su waye? Sai suka ce ya su qalu man qarabatuka haula allazina wajabat alaina mawaddatuhum. Ta ya Rasulullahi, wannan ayar wa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, su waye waɗannan wadda Allah ya wajabta man soyayya su a gare mu, mawadda ta fi hubbu, su waye su ya Rasulullahi? Annabi Muhammadu sai ke cewa Aliyan, Fatima, Alhassan wa auladuhuma ko waladahuma, ƴaƴansu guda biyun nan Alhassan da Usaini, su ne Allah ya ce ban tambaye kula da ba sai san iyalan gidana. Faɗa musu manzon Allah. Hukunci an gama ko ba gama ba? To waɗannan su ne iyalan manzon Allah. Mutuku Musulun da kuma su littafan inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di ahaduhuma a'zamu min al-akhar sayyidina Rasulullahi. Kitabullahi hablum mamdudun min as-sama'i ila al-ardi wa itrati ahla baiti la yatafarraqa hatta yarda alayya al-khawf. In zuwa yau in ji sayyidina Rasulullahi, fanzuru kayfa takhlifuni fihim. A can wata ruwaya kuma a Muslim, أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. Saboda ya san tsakin da tsakuwa Allah ya haska masa, ya ce al'ummar Muhammadu Rasulullah za ta juya mata baya ta yaki iyalan manzon Allah. Da kaskanci ko sauran kwana nawa? 8 ko 9, a yi iskancin da ba taɓa irinsa ba a duniya. Kuma a yau akwai musulman masu sallah, masu da alƙur'ani suna kare su. Allah ya tsine wa duk mai hannu a cikin wannan lamarin, ko muhaddisi ko hafizi ko shehi ko waye ko kuɗi. Dogon hadisi ne na yanke a cikin Musulmi. Me yake cewa? Bina Arqam, zai bina Arqam aka tambaya ko? Ya Hussein ya tambaye shi, ka tare da manzon Allah lokaci ya yi tsayi, ka zantar da mu wani abu daga manzon Allah. Ina kama hadisi na 16,119 ne in ban manta ba a cikin Musulmi. Yace na manta wani abu, shekaru sun tafi, na tsufa ya kama ni, amma ban manta ba, mun je tsakanin Makka da Madina akwai wani ruwa Gumma, ana kiransa Gumma. A nan manzon Allah ya tsaye da tawaga, ya tara al'umma, ya hau, ya yi wa'azi, ya faɗakar, ya faɗaitar, ya yi wa'azi, ya yabi Allah, ya yi masa kirari. Sannan ya ce mene? Wa ana tarikun fikum saqalaini, na bar muku to na bata a gyara mu, na bar muku nauyayen abubuwa guda biyu ake cewa ko? To ba nauyaya ba ne, a saqalaini masu daraja, saqalaini nauyayen abubuwa guda biyu. Idan nauyi ne a shan dora mana wahala. Masu daraja biyu shine mene? Kitabullahi Qur'ani, da mene? Da ahli baiti, iyalan manzon Allah. Duk da a ƙarshen hadisin an ɗan yi san kai aka ce to su waye, har ma ta tambaya ya aka tambaye shi, to iyalan manzon Allah suna ciki, iyalan baiti ya ce eh suna ciki, amma a lugga ba sa ciki. Suna kan wani matsayi mai girma. Sai aka ce Ali Aqil, Ali Jafar, Ali Abbas, Ali Ali kan. To amma kunaran dai su ne waɗannan Al-Hasan, Al-Husaini, Nana Fatima, sai dai Ali. Magana gaskiya kenan, ba ku mai aure. Dan muna son mu tsira a wurin Allah. Kuma ina ɗan ɗariƙa, duk wani shehu ko wani waliyinmu idan ka tafi nasabarsa da wani ke tun kawo sai dai Ali. Kai hata ɗariƙa ta An na karɓa daga gurin mahaifina Sheikh Abubakar Yunus Ringi, shi ya karɓa a gurin Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara karɓa a gurin Sheikh Ajami, Sheikh Ajami ya karɓa a gurin Sheikh Habib, Sheikh Habib ya karɓa a gurin wane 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 wane, har kan Sayyidi Ali karramallahu wajhahu, har zuwa kan manzon Allah, daga manzon Allah, daga Jibril, daga Jibril, daga zuwa Allah.
صلوا على محمد وآل محمد.
Kan mun gama sai mu ce ha'ula'i aba'i faj'ili bi mislihi, zo mun da irin su in ka isa. Amma wani mu rinka tantawa yau masoyin iyalan manzo, yau da sufi shi ya rinka san makiya manzon Allah. Anya su ne da soyayya da kiyaya ana haɗuwa ni wa kuma faɗa ba. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. الله الله، صل يا ربنا وسلم على من الله الله رحمة وشفاء.
الله.
إيه أبدل الود والحفيظة في القرى، أبدل الود والحفيظة في القرى.
الله الله.
فهو أبدل سباب النفقاء. الله الله.
صل يا ربنا
وسلم على من الله الله رحمة وشفاء. وقصد منهم قلوب على من، وقصد منهم قلوب على من بكت الأرض والسماء، بكت الأرض فقدهم وسماء. الله الله.
يا ربنا وسلم على من
الله الله هو للخلق رحمة وشفاء. فكهم ما استطعت إن قليلا، فكهم ما استطعت إن قليلا بعظيم من المصاب البكاء. الله الله. إيه كل أرض وكل يوم لكربي، كل يوم وكل أرض لكربي، منهم كربلاء وعاشوراء. الله الله. بنا وسلم على من الله الله. إيه على بيت النبي إن فؤادي، على بيت النبي إن فؤادي لسيفنيه عنكم التعساء. الله الله. ربنا وسلم على رضوان الله عليهم أجمعين. أفضل الود والخفيفة في القربى. Jama'ar manzon Allah sun canza soyayya da kiyayewa. Uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah, na hada ku da Allah kan iyalan gidana. Haka manzon Allah ya faɗa, sai ya faɗa ta uku a musulmi. Amma an kiyaye to abada idan ka faɗi iyalan manzon Allah akwai wanda ake zazzabu harkansa a yanki dan me zai guna na faɗa kuma wa musulmai a ɗan shi'a ne ka yabu ya ɗan wanda ya kawo maka addinin amma kai ɗan wuta. Wannan wani irin kidahumin addini ne. A dole kuma ɗan shi'a, shi'a gurin ka ne ɗan wuta ne shi. To wanda ya bi iyalan manzon Allah ne ya sanarsa ɗan wuta saboda ka yabi iyalan manzon Allah. Ƴaƴan da babu irin su ko ka ko ka so ko ka ko ka yarda, wallahi tallahi babu. Duniya da suke ci su suka riƙe duniya. Duk wani mai haske ka samu ya ƙarsa daga cikin su. Ne ma mu shafi yake san ku farilla ne a cikin abu ne, san ku wajibi ne. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kai babu sallah ga wanda bai muku salati ba. In kai sallah ka tafi ba ka yi wa iyalan annabi salati da iyalan gidansa ba, exercise kai. In baka sani ba yau ka ji. Annabi ya riga ya hukuncin ba Ahmadu Rufai ba. Allah sa ana ji. Eh? Daga cikin matsayi na iyalan manzon Allah.
Sayyidina Rasulullahi akhadha bi yadin akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi yadin al-Hasan wal Husaini. Sayyidina Rasulullahi ya riki wadana ya riki hannun Hassan da Husaini. Me ya ce? Yace man ahabbani wa ahabba hadaini wa ummuhuma ko abahuma wa ummuhuma kana ma'i fi darajati yawm al-qiyamah ko yawm fil jannati. Ya riƙe hannun Alhassan da Husaini, wadda kamar yankan rago al-Husaini, ɗayan kuma aka sha da shi guba da sunan musulunci. Annabi ya riƙe su hannun yake cewa duk wanda ya so ni ya so waɗannan da iyayensu na Fatima da na Fatima alaiha salam da Sayyidi Ali karamallahu wajhahu, to iya tare da irin daraja ta a ranar alkiyama a cikin aljanna. San iyalan manzon Allah tsira ne. Wani hadisi, man ahabba ali Muhammadin, duk wanda yake son iyalan manzon Allah mata mu'minan, ya ma mutu mu'mini an gama. Man mata ali Muhammadin mata shahidan, duk wanda ya mutu iya son iyalan manzon Allah na je ba gangariya ba, ai gangariya ba na jabi ba. Dan wani fasiki yanzu naɗi da sauran iya neman kuɗi da iyalan manzon Allah nan kuma ke ne. Kamar a yau ina ta tur da wannan yanayi da muke ciki da sunan ɗariƙu, yau an haɗa kai ana zaluntar manzon Allah a kan sun kuna cin arzikin manzon Allah ba ku kishin sa. Kun girma da manzon Allah ba komai kai, kuna zaluntar manzon Allah. Kuna ci da shi, kuna zuwa kuna gina gidaje, kuna zuwa Saudiya na ƙarya da ƙarya kan manzon Allah. Kun fifita Buhari, kun fifita Muslim, kun fifita sahabbai akan manzon Allah. Wallahi ba za ta yi ba sai an dawo, ba a isa a juya kariya kuma baki ba, wallahi sai an dawo kariya kuma farinsa. Wallahi tallahi billahi.
صلوا على محمد وآل محمد.
Sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama.
Allah ji kan mahaifi.
Haka ne kuma gaba ne a yau. To wallahi sai an dawo insha Allah da ƙi da so. Duk al'ummar mutane yau bani ban taɓa ganin ƙasa irin talakawan da suke maƙiyinsu ke komawa ma'abocin masoyinsu, abokin gabansu, ma'abocin gabansu, maƙiyinsu ba sai ƙarar Najeriya. Kuma ƙasa in ta da abu uku, to ƙasar sunanta sori jahilan talakawa gidattawa ta Najeriya, malamai makwaɗaita, shugabanni da 'yan siyasa azzalumai, duk Najeriya ta haɗa wannan. Ka faɗa min yaya za mu zauna lafiya? Kana yi wa mutum, kana haska maka shi, iya ce maka tafi aljanna, iya cewa ɗan iska tsinanne da alanne kai maki ne. Haka ne kuma zauna yau? Tun tana ake faɗa mana in ka ga wayyo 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 da Obasanjo ya hau mulki, ita bana ta taɓa irin wannan wurin muna wayyo wayyo ga sauka ya saukan, wayyo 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 tafi Buhari ne mai gaskiya, shi kadai Allah yi uwa ta haifa a Najeriya mai gaskiya. Ka gina gida sai ka gaji da cin shinkafa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, yau ga ana wayyo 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 wayyo. Haka ne sai ake cewa shi Obasanjo waliyi ne. Da an kama ji Buhari a ta alaka ma duka akan ki dawo mun Najeriya, amma yau ga shi iya cin kwalƙuwansa ba rage ne ba. Haka ne kuma ka ba. To ina mafita? Kun san me dalili? Eh, ga dalilin Annabi Muhammad ya faɗa mana a cikin hadisi, gashi Abdullahi Gudda na faɗi za muku ɗazu ko mun canza soyayya, an canza soyayya banda mu an kawo, an tsare su, an zalunce su. Yanzu na ga aka sida ta hamdiya an ɗari kare shi ma bari a ce, amma yadda ka san ya rikide saboda san iyalan manzon Allah ya samu. Man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu wali man walahu wa ansir man nasarahu wa ahli man khazlahu. Haka manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, duk wanda na kasance majibancin sa ko shugabansa, to ko wannan Alin shi ma shugabansa ne. Allah ka jibinci wanda ya jibinci lamarinsa, ka taimaki wanda ya taimake shi, ka tabar da wanda duk ya tabar da shi.
Tun daga nan musulunci ya zama Allah sarki a duniya gaba ɗaya. Duk Allah ba zai mana ƙarya ba, fa iyazu billahi. Ba zan yi ba. Me yake ce mana ga Qur'ani ba lokaci falala iya cewa kun kuka imani zai ɗaga ku, zai kaza, zai kaza, zai gadar muku da kaza, za ku zama masu kwarjini. Amma yau faɗa min ƙasar musulunci ɗaya take da kwarjini ba almajirar ƙasashen waje ba, ƙasashen turawa ba, har Saudiya. Saboda me? Taɗewar iyalan manzon Allah da barin su da barin karantarwar su, duk ƙasar musulmi ta zama ƙasar bara. Sai ƙasar da ake ganin ta kafira, Iran, yau ita ce take duka jan ido ake rawana da ita, ita ce ƙasar musulunci kaɗai da take iya wannan abu. Dalilin ne bin karantarwar iyalan manzon Allah.
صلوا على محمد وآل محمد.
Wannan farkon farkon fatiha ne. Ko ka ki ko ka so haka ne, dan ina Ahlus sunna ba zan ki faɗar gaskiya ba. In so fitar da ni, Allah sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Idan na je ba zai tambaya kai ba ka tare ba ne, ba suna na zai tambaya ba, aiki da kan iyalan manzon Allah. Ni suna ba ban tsoro yanzu, sunan ma da zama abin hauka yanzu. Mutum ba kadiri amma ki tafi min manasibi. Wani ma jagoranta Afirka yake amma matsiyaci ne. Eh, Tijaniyar ya kamata su haska ko dan bakin jini. Su ma sun ɗauki maragamansu sun bawa banasibi lamba ɗaya. Duk littafin Shehu Ibrahim Inyass, duk littafin Ahlus sunna manyan waliyai, duk littafin ka rasa littafin da karanta sai na Ibn Taymiyyah, Sunan Lami da Sunusi. Duk da azumi littafin Ibn Taymiyyah ke karantawa. Kuma wai sufaye kuma suna kallo, kuma shi ne mai jagoranta wasu sufaye. Kuma har a karatunka ka ce Abu Talib baban Sayyidi Ali ɗan wuta ne saboda girman kansa. Ɗariƙa ta shiga da sufanci ya shiga bala'i. Haka ne kuma ka ba ne? To mu farka, in ba ka ba sai an nike mu. Kuma an ɗauko hanya jagoranka matsiyata kuma abuwa sunan sa mun abuwa, amma ku gyara. Yanzu ga abin da ke faruwa a Kano. Eh, har ban da wahabiyawan kai magana a ce maka ɗan ta'adda. To in Allah zai ce mu ba ɗan ta'adda ba ne, mun yarda. Duk ƙarshe dai sai mun koma gurin Allah. Haka ne kuma ka ba ne? Kuma Allah shi zai hukunci, ba zalimi ba ne. Daga ciki, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ina kuma jin fara su dama kun sani, sai da ƙara faɗa muku saboda fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. يا رسول الله بلغ ما أنزل إليك من ربك. Ka isar da abin da aka saukar daga Ubangijinka. Fa in lam ballag fa in lam bal fa ma taf'al risalata. Idan baka isar ba, baka isar da annabtar ka ba, inji Allah. Me wannan din? Tsaya gadar kun shekaran jiya ko wancan satin aka yi bikin idon gadar kun. Aka ne ai ga alin zai na ganshi la ila ana ji aka tsayar. Me nake cewa ne? Fa in lam bal fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka min an-nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Akan sayyidi al-kafafa faɗa musu man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. Ko su da ko kasu. Anan sa'ala sa'ilin bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi'. Duk littafin tafsirin mana Ahlus sunna zai ɗauko duba akan wata sauka. Nadr bil Haris ta saukar da ya annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. Duk wanda na kasance jagoransa, majibancinsa, shugabansa, to Ali ma shugabansa ne. Ni a kawo fahimtar Sayyidi Ali shugaban Annabi Adamu, annabi alaihi salam ne, Annabi Ibrahim, duk annabawan nan.
صلوا على محمد وآل محمد.
Ba shi ne yake annabi ba shugaban dukkan ba ne? Sai ce duk wanda kasance shugabansa, Ali ma shugabansa ne, ba kaidi. Har annabawan Ali shugabansu ne, wallahi billahi. Amma mu'minai, amma na neman da ina a ƙaran tun daga farkon karatu na, idan da kuskure a gyara mun. Na hannu atba'u dalil, na hannu abna'u dalil, kai mu bayan hujja ne, aina ma malam ne, duk wanda ka juya za mu juya. Haka muke in dai gaskiya ce a hannun kowa take.
Basalafe inda gaskiya take ba ya zara da ko ba abokin tafiya ba. Batijani haka, bakadire, ɗan shi'a, kai ɗan ƙur'ani ne ba ya zara. Gaskiyar muke buƙata. Allah da shi zai mana hukunci da kai. Haka ne kuma gaba ne. Sai na Rasulullahi ya bar mana nauyaya ko kuma abubuwa masu daraja. Daga ciki iyalan manzon Allah babu irinsu, babu kamar na Fatima alaihi salam. Haka ne ko? Kada ko suna cewa dan me za a ce wai a ce na Fatima alaihi salam wannan kaza ne, guluwi ne, kusa ba da iri ne. Maryamu yarinya na Fatima ce, amma Qur'ani ne suratul Maryamu alaihi salam. Wai ba ku san a cikin Buhari, amma kun na rabu da wani abu yana dubawa. Ko san duk domin Buhari nan hadisin manaqibu na Fatimatu alaihi salam sai ya kawo ya gudu. Wallahi ku duba hadisi ɗaya kawai, duk yawan hadisan nan hadisi ɗaya a manaqibu darajojin na Fatima. Amma ita gaskiya dole to dan me yasa kuke sukar Buhari kuma kuke da shi? Wasu za su tambaya ko? Eh, in gaskiya da za mu ɗauka. Ai in ka je gona akwai ciyawa akwai shinkafa, duk ciyawa ce akwai amfani, amma me kake yi? Sai ka nome ciyawar, sai ka ɗauke, sai ka bar shinkafa. To a Buharin ma sai mu ɗauki gaskiyar sai mu rusa ƙarya. An huta ko ba huta ba? Eh, ya ce anta minni wa ana minka ya aliyun, daga kai nake ni ma daga kai nake, daga kai nake, daga kai daga ni kake, in ji sayyidina Rasulullahi. Wani sahabi annabi ta faɗa wannan? Eh, na Fatimatu alaiha salam, me annabi ke ce mata? Fatimatu bid'atun minni agdabaha man agdaba agdabani man agdabaha. Fatima tsokar jikina ce, in ji manzon Allah. Ga sai dai Ali da Husaini su ma dogon hadisai muka da na san mun na ga jadawalin kowane akwai rana da ta taɓa girman kowa da kowa. Haka ne ko? Sai ya ga ahli shababil janna. Na Fatima sayyidatu nisa'il janna, shugabar matan duk wata ta ce a duniya, in ji manzon Allah. Ina kallon Buhari ya wannan hadisin ya kawo ya gudu, ya gudu. A ce bai sani ba. Tun kana uzuri sai ka rasa ba uzuri. Eh? Tun kana uzuri kai ma ilimin ka bai kai komai komai ba, ba ma baka san ma komai ba, amma kana duba kana ganin fatara a cikin littafai. Nan kana duba wani ka tsallaka wani gurin, kuma a ce duk abin da ke ciki hasayi ne, kuma a ce in an bar shi kuma rubuta manzon Allah ne, a bar shi kuma shine girman manzon Allah. An dukunkuna mana kai game da iyalan sayyidina Rasulullahi. Yanzu da nake ce muku sama ka juya ƙasa, ƙasa ka juya sama, fari ya koma baki, baki ya koma fari. Ɗauko wanda suka yaƙi manzon Allah ne, ɗauko kunar kunar da suka taimaka manzon Allah ne. Abu Talib duk duniya ba wanda ya ba da gudunmawa irin sa, baban sai dai Ali. Haka ne kuma gaba ne? Ina ma maudu'in aka ba. Amma a gurin ahli sunna ko a gurin wahabiyawa, kai a gurin jama'a gama garin musulmi, ya sunansa dan wuta. Abu Sufyan ba da ya yaƙi manzon Allah dan aljanna. Ha, Nana Aminatu mahaifiyar manzon Allah, ya sunanta? Yar wuta. Wata sai Hamza, ya sunanta? Hindin nan ya sunanta? Yar aljanna. Ha, sai dai alanna a gurin wasu dan ta'adda, Mu'awiyan nan mai daidai. Kuma wallahi billahi tallahi da Alhassan ko Alhusaini ne suka yi wa wasu sahabbai irin wannan da ka la'anta a yau, bara a rinka cewa a'a kaza a yi shiru ba. Da ka ji dandaka ai dama azzalimai ne, ba su halin da kansu ba, amma a lallaba. Kuma wani ɓangaren ta kana cewa ai ɗan shi'a ne suka kashe shi, ana faɗa kuma ba. To kuma in ka ce Allah ya tsine wani nan za ka zanta awa. To tun da dama yan shi'a makiyan ku ne kuma suka kashe shi, ku sai amin mana Allah ya tsine wa makasan Al-Husaini. A'a. Kuma Ake cewa waye karantar da ku, waye kaza da kaza, a ina ko gani a kadara ka ne na kaliyan ni na kaliyan ne a hankalce da Jafar, Shan Jafar da Al-Husain waye gaba?
A wane ai ba magana.
Eh, na sani yayi, amma saboda na kaliyan nake so a yi a hankalta da aka ɗauki bindiga harbi ɗaya ya tafi lahira ko bai tafi ba? Me suka cewa? Duk sun gurmata ƙasar nan, sai an ɗau mataki, sai an ɗau mataki, haka aka riƙe Shan Abdul Jabbar Abuja a kai sai an bukari ba ruwansa, kuma abokansa ne an Boko Haram suka harbe shi. Sai ka ce kun bar baki na gani malami ma Allah ya kusa kusa kai hatsarin mota saboda ya kashe Shan Jafar wani har tura su ta ke shuta man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu, tura shi, tura shi me muje bakin boda. Al-Husaini shi ba mu'mini ba ne. Kuna cewa kuma a ina aka gani duk ranar 10 a zo a yi tattaki a nuna bakin ciki? Ku na ga kuma bayan nan kun yi cika shekararsa 10 da rasuwa ne ko kuma ne da hannu ha ha za da haji haza ko ya ku ya ku usuli kuma ku san mabiya ne ba ku ba mabiyansu ku rinka an mana a raba ku da girman ɗaukaka mafi girma. Kuma duniyar nan ba malaminka ba zai tafi abun Allah ba, shi ma da kan take nafsi nafsi ke. Daga cikin darajar sa yake cewa lawatiyan rayata gadan, gobe zan ba da tuta. Haka annabi ka kada rago aka zuba ido, waye za a gani ne can kuma ga sai Ali Khaibar za a je. Ina zama haka ne ko Khaibar za a je, yaƙin Khaibar. Wa a'ada ayna Qatadatan nabla wa a'ada ay wa sallu alayhi wa sallimu taslima.
عليه وسلموا تسليما.
وأعاد عين قتادة النزلاء من بعد ما ساءت وسالت ماء وشفى عليا إذ قضاه اللواء بفتح خيبر كان عنه زعيما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wato garin ko manzon Allah ya ɗauko tuta ya ce gata la sayfa illa zul faqari wala fatan illa Ali.
صلوا على محمد وآل محمد.
Saka al'ummar musulmai lokacin saura al'umma yi wa kanmu faɗa, mu dawo daidai, mu bi saƙon manzon Allah. San iyalan manzon Allah wajibi ne, dole ne. Duk da ana faɗa kullum mu'minin wani kuma abu mai faɗi ganin ce dukkan mu'mini ma iyalan manzon Allah ne. Wai a rarraba maka hankali ne gari na faɗa da littafanmu, a littafanmu na Ahlus sunna a riƙe na Fadima ko Sayyidina Aliyu ana ji na Fadima az-Zahra al-Batul mu'athira tahira mukarrima al-Hasan al-Husaini su ne kunarin da inna ma su ne ahalin manzon Allah. Duk wani wanda ya baya to bayan sai ke duk wani mai arziki arzikin shi ke ci. Wallahi billahi tallahi, da sallarka da azuminka da iliminka da haddar alƙur'aninka da tsayuwar daranka, idan ka tafi wa Allah ba son waɗannan, sunan ka ɗan wuta, naman jahannama mai kai. Ai Buhari, ai Muslim ne ya kawo mana, ai Buhari ne ya kawo mana. Eh, ba da akwai wanda za su zo tafkin Alkawzara ba, fasukan fasukan baddalu ba a daka wala kan ne kan yalan manzon Allah ne. Wanda ai bayan ka ya sai aka ce baddalu ba a daka, kuma ya san su, ka ya sun san shi, ya san su. Ashe a cikin wanda suka zamani da shi ne a cikin littattafanmu na Ahlus sunna, babban littafi Muslim da Buhari sun kawo. A baza masu wutan ilan nari kuma ka hutar. Saboda me? Saboda kin iyalan manzon Allah an bar musu wani nauyi Da suka kasa rikewa suka tozarta su. Allah ka kare mu daga tozarta su. Allah ka sa mu kankame musu duk bala'i, duk wahala. Dama ya faɗa mana duk wanda riƙe iyalan gidana kamar menene? Kamar garoshi ne. Ka san addini garwashin wuta ne. Haka shan na Nasiru Kabara ba. Amma idan ka riƙe zai zama gawayi, zai zama ba komai ba. Wani frustration din nasu yanzu kamar bawan Allah nan, mutane biyun nan, Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky, wallahi wani iya frustration ɗin da aka masa da yanzu ya zama gawa in ba Allah al'amarinsa. Kamar Abdul Gabbari haka ne, mafi ƙaunar ma'aiki da mafi kare shi, yau kuma a ce ya zagi manzon Allah. Amma iya nan garan ƙoshi ƙato girma yake ko tsarbe ba. A ce akwai Allah a cikin lamarin, kuma su jira su rubuta, akwai abin mamaki. Wallahi da mamaki. Kuma Muhammadu Rasulullahi shine lauya, alƙali shine Allah. Duk wanda yake cikin wannan ɗan wuta ne, kowace alƙaba zai saka da kowane suna. Manaqib manaqib a rubuta manzon Allah, a rubuta wani na sai na Umar da girma a ido, amma sai saboda a bashi mutunci bari a rubuta manzon Allah. Kuma yawanci duk manaqib manaqib ne ka samu rubuta annabi ne, kuma kai magana a sai kaga ka sabi sabi zaga da zagin manzon Allah da zagin sabi ne da gaban ma zagin ne. Yanzu musulun bai kawo ba a babi da yake cewa irin wannan hadisan ya kamata a yaƙa a koma bayan iyalin sayyidina Rasulullahi. Kuma aka ce eh tuni bi kitabi ko uktub lakum lan tudillu ba'di, ku kawo mun abin rubutu in rubuta muku abin da idan na rubuta ba za ku bata ba bayana. Akwai sabai a gurin, an kawo ko ba kawo ba? Da kuka cewa Umar ne mai gaskiya, annabi bai da gaskiya, yau din an rarraba ko ba a rarraba ba? Da iya da gaskiya da ba a rarraba shi, a'a shi da ba a kawo kuma ga su an rarraba ko iya nan ma. To bare kuma ya Rasulullahi zai zama har wani ya ce da ba dan Umar ba da Muhammad ya rubuta musulunci. Yau kuma a bar shi shine mai kariyar manzon Allah, su ne ɗan lele. Kuma da malaman su buga su wani gurin. Eh ya saboda fikihin sai da Ali ne, ai sai na wani sai na Umar ko ai sai ai saboda zafin rukun da Alqur'ani ya fi manzon Allah. A'a, saboda fikihinsa ne shi yasa ya hana, ya fi manzon Allah fikihin. Magana ta farko soyayya kawai, sai da na Umar ya yi kuskure, Allah mai rahama, manzon Allah ne gaskiya kawai a tafi kawai shi ne. An kuma ka tafi ayar ma mun tsaro su wa man ya'ti Allah wa rasulahu me yake ba sa? Eh, amma magana gaskiya ya kamata mu dawo hankalin mu bil ahasi ahli tariqa. Yau mun zama nasibawa a aiki, a suna sufaye. Ayyukan na wahabiyawa, na salafiyawa, sunanmu na ɗariƙun sufaye. Haka ne kuma haka ba ne? Eh, so ne a neman kwaɗayi ne, tsoro ne. To in ma dai kwaɗayi ne dai, to da suka gabata bayan yau ba sa nan. Haka ne, sun tara abin dukiya, yau suna ina? Ana can ana nafsi nafsi. Allah ka mana magani, ka dakatar da mu, ka haɗa kanmu, ka haska mana, ka taimake mu, ka yi mana maganin abin da ke damu mu. Masifu da bala'i da yake addabar ƙasar mu, Allah ka mana maganin su. Ka zama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba a ɗauko hanyar ba. Saboda ne ba na hanyar ba, gidan yasa kara koma. Eh, ba a ɗauki hanyar ba kwata-kwata. Amma na ba da asali wace ce hanyar? Koma Alƙur'ani. Faman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiquna kafiruna zalimun. Duk wanda ya hukunci da constitution sunan da inda Allah, in ma fasiki, in ma kafiri, in ma azalimi.
Ko ya zama fasiki ne shi kitabi, ko ya zama azzalimi dan ɓararren azzalimi, ko ya zama kafiri, ko kuma duk ya haɗa uku. In musulmi ne, mu bashi mu tsara kafircin mu, mu ce fasiki azzalimi. In kafiri ne, kafiri fasiki azzalimi. Haka Allah ya ce. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ta kawo, shine menene? Alqur'ani. Fa ulaika humul fasiqun. To waɗannan fasikai ne da nassin inda Allah. A ƙasar nan da ne ake shari'a? Constitution. Alƙalanmu ba da constitution. Me ne mulkin ƙasar? Constitution. An kafa Allah ko ba kafa ba? Ya za a gare ne isa har ƙasashen da su yanzu, kamar da nake ta faɗa, dalilin rubuta, dalilin tsuntsun karantarwar iyalan manzon Allah nan ne muka shiga abin da muka shiga. Duk ƙasashenmu mu ne bara, mu ne talauci, mu ne yaƙe-yaƙe, mu ne masifa. Kai, wata ran ma a ƙasashen kafirai nake duk suke ba mu sadaka. Ka duba Paris Club, NGOs, USAID, kafirai suke taimaka mu. Kenan Allah ya ce in kun tsaya da gaba ku, ashe ba musuluncin da Allah ya saukar muke ba. Mun bashi. Da za mu yi irin musuluncin Allah ba zai mana magana ba daidai ba. Da za mu yi da mu ne maɗaukaka. Hatta Saudiyyar yau ita ma a ƙasa take ƴar kuran Amerika ce. Yarinya ta ce haka ne ko ba ka ba ne? Saboda me? An ki karantarwa manhaj Allah wali man walahu wa hadiru man hazilahu. Ka tabar da wanda tabar da Sayyidi Ali. Yau musulmai mun tabe kuma mu tabewa? Eh, faɗa min ƙasa ɗaya da mai kwarjini yau a duniyar nan da sunan musulunci. Lokaci ya yi ko? To, Allah ya haɗa mu a Dar Salam, ya taimake mu, ya mana magani duk abin da ke damu mu, Allah ka mana maganinsa. Allah ba masu yawa ba ne muka biyar mana alfarmar Annabi Muhammad da iyalansa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin.
صل على محمد وآل محمد. To insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Duka inda ake adalci wa topic, to gaskiya malam ya adalci wannan topic din. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu. Insha Allah muna da ayyuka guda biyu a gaban mu. Za mu ba malamin ma al'amarin da shi akalla zai ta'aliki kuma zai isar da godiya a madadin mu gaba ɗaya da wannan malami da ya wannan dogon tafiya tun daga Ningi har zuwa Bauchi. Sannan kuma insha Allah mun ga da wurin fara mako, saboda haka muna fata cewa yau za mu ɗauki matakin da insha Allah gobe za mu koma filin ko da ba nan ba insha Allah. Saboda haka muna fata cewa ɗan uwa yau sun zo da shi ne musamman domin ya zamo daga yau ɗin nan mun tattara mun koma filin ko can ma an ce ana fitilar mu. Muna fata cewa za mu burge mu suna wannan muhalli insha Allah. Saboda haka zan mai da abin magana ga malamin Malamin Shafi kafin mai ma malam abin ba. Aka maka da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له الفداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da ke ba lokaci ba kuma maimaita abin da mai wa'azi ya yi za a yi ba. Almuhim shi ne nuna godiya da jinjina tare da bangajiya da shi ɗan uwa a Sheikh Ahmad Rufa'i, Sheikh Yunus Abubakar ko Ningi, sunan da shi Abubakar Yunus Ningi. Muna Masa godiya tare da jinjina da kuma bangajiya ƙwarai da gaske, musamman yadda aka ɗauko shi a wannan yammaci tun daga Ningi aka kawo shi wannan gari na Bauchi tare da tawagansa. To muna godiya ƙwarai da gaske, duk da dai Ningawa ne ko ma ba yi godiyan ba dai, muna ganin ba wani abu. To insha Allah, ɗan abin da zan ɗan ambata game da jawabin shi malam shi ne, ya zo a ruwaya manzon mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa bina futiha wa bina kutima, cewa da mu aka fari addinin nan, da mu aka assasa ko aka shimfiɗa shimfiɗan addinin nan, kuma da mu za a yi katamarsa. Jami'i da manzo yake kawo a nan ko ya kawo a nan yana nufin shi da iyalan gidansa. Idan ka bi tarihin addinin nan da kyau, za ka ga addinin nan ya sami assasuwa ne ƙarƙashin gudumowar iyalan gidan manzo zuwa gare shi. Mun ji irin gudumowar da babbansa Abu Talib ya bashi ya bayar ma addinin, ga gudumowar da matarsa Sayyida Khadija ta bashi ta bayar ma addinin, balantana uwa uba ɗan uwansa Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, wanda har ranar da Allah madaukakin sarki ya aiko da mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi na farko tare suke a ranar da ake kira yawmul maf'ab. Manzo mutara da miki tare da amirul mu'minin suke. Suka dawo gida suka isar da wannan sako wa Sayyida Khadija, suka yi sallar jam'i ta farko su waɗannan mutum uku. Saboda haka duk wani wanda ya shigo addinin nan ko ya ba da gudunmawa addinin nan, to a bayan su ne. Har yana ya kai ga manzon da yake cewa wannan addini ya tabbata ne da dukiyar Khadija da kuma takobin Ali. An ce Nana Khadija ta ɗauki dukiyarta baki ɗaya ta miƙa wa manzo mai tsira da aminci, ta ce masa ya hidima addini da shi. Yayin da shi kuma Ali ya tsaya tsayuwan daka wurin wato kenan kare shi. Matsayin a'imma alaihim salam a faɗin wannan addini bai boyu ga kowa ba, gaskiyar magana. Kowa ya sani. Illa iyaka kamar yadda malam ya faɗa, san rai ne, sannan kuma masu sauraron masu san rai ɗin su kuma mai da su wawaye sakararru misali. Muna karantawa cikin ruwayoyi cewa lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da suratul Bara'a, ya ce a je a isar ma mushrikai a wajen aikin hajji. Manzo kira da aminci ya tada ɗaya daga cikin sahabansa, ya ce ya je isar da wannan sako. Shela ne mai girma mai ƙarfin gaske, inda Allah ta'ala ke cewa wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasuluhu. Shi wannan sahabi da aka bashi wannan sako ya yi nisa, sai ga mala'ika Jibril ya zo da sauri zuwa ga manzo. Yake ce mishi, to ga sako daga wurin Ubangiji ka, ya ce wannan sako babu wanda ya dace ya isar da shi in ba Ali ɗan Abi Talib. Saboda haka ya je karɓi, Amirul Mu'minin ya je karɓi wannan sako, ya je ya isar wa mushrikai. Wannan duk dalilai da hujjoji ne suke nuna wa musulmi cewa lallai addinin nan, musamman ingantaccensa, to yana wannan gida. Kuma kuɓutar musulmi duniya da lahira ko rabautar musulmi duniya da lahira yana wannan gida. Kuma su makiya sun kwana da sanin wannan, illa iyaka su musulmi ne ba san da haka ba. Su makiya sun san da wannan tanadi da Allah madaukakin sarki yayi. Saboda haka ya zama da kenan suke amfani da dukkan dama wajen shiga tsakanin al'ummar musulmi da sanin wannan gida. To amma alhamdulillah, komai yana da lokaci. Yanzu muna wani zamani ne wanda yake insha Allahu mai zamanin zai zo ya share komai. Duk abin da muke kai yanzu share fage ne mai shi mai zamani insha Allahu. In ya zo, to ko dai mutum ya shiga taitayensa ya zo ya bi abin da karantarwar da ya zo daga wannan gida, ko kuma ya ga abin da mai zamanin zai yi da shi. An ce shi sahibul asr wa zaman, Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, idan ya zo irin wannan malaman da mana yake ambatawa yanzu, An ce zai yi ta fillan kansu da takobi, ma'ana zai yi ta sharan su har ma sai al'umma sun ce anya wannan shine mahadin kuwa. Amma sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ne, wasu sun zamo tatattun wato kenan 'yan ta'adda, wasu sun zamo tatattun mataimaka ga azzalumai, wasu ga sunan dai. Saboda haka sai an share su kakakaf, sa'an nan a sami wato kenan fili ko sarari na shimfiɗan wannan addini kamar yadda manzon ta da shi ya zo shimfiɗa, kamar yadda yake cewa bina futiha wa bina kutima. Allah ta'ala ya sa da mu za a yi wannan insha Allah hatama. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma muna addu'a da shi dattijo, Allah ta'ala ya nauye mizani, Allah ta'ala ya sauya albarka cikin gida baki ɗaya, Allah ta'ala ya mai da gida lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah, ɗan media suna cewa duk wanda suke neman wannan.